A wannan ƙarin wa'adi da aka ba su, Ubangiji Allah sa su yi tunani, su yi nazari mai kyau, wannan ba a ce an janye shi. Domin mu da su tushe ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Don haka mu ba ma son wani abu da zai zo a samu wani saɓani tsakaninmu da su, ba ma fatan shi. To, wanda muke tunani mu dai mu ce Allah tsare, Allah kiyaye, amma wahala ce talaka zai shiga. Domin duk abin da aka ce za ka je ka wuce, a tambaye ka ina za ka, guri kaza, to a da lafiya, Allah kiyaye. Ya kai ya kai yanzu ya zo sai ka cire wani abu a jihunka ka yi wannan fasfot. To a wannan zamani na yanzu da me za ka ji a tsadar rayuwar nan? Da abin da za ka ci na bakinka za ka ji, ko kuma da kuɗin fasfot za ka ji? Kaga a gurin talaka wannan takura ce kuma wahala ce. Sai dai mu ce Ubangiji Allah kawo mana sauƙi, Allah kawo mana ahuwa.
Gaskiya alhamdulillahi, mu kasancewar hakan ba mu ji daɗi ba, ba don komai ba, tsakaninmu da wannan ƙasa wadda muke maƙwabtaka da ita, Nijar, mu dai sai san barka. Ba don komai ba saboda ma'amali, aure da auratayya, kasuwanci da abubuwa na zumunci, mun riga mun zama ɗaya. Kasancewar ficewarsu, wallahi mu ba ma farin cikin da ficewarsu, ba don komai ba saboda ba za mu dawo da abin ko farin cikin da muke tare da su ba. Kamar mu yanzu, especially mu waɗanda muke da sana'ar nan ta kan iyaka okada, kusan sana'ar mu kusan kashi 80% wallahi Nijar ce. Domin yawan aka ce sun fita, to dole sai mun samu wasu ƙorafe-ƙorafe, sai mun samu wasu ƙalubale tsakaninmu da su. Ƙarshe ma dai sana'ar nan tamu za mu iya samun rauninta. Kuma ga mu mun riga mun saba da su, kuma muna tare da su tsawon shekaru tun kafin a haife mu. Magabatanmu ma suna mu'amala da 'yan Nijar da Najeriya. Ba mu taso mun ga wani ɓacin rai ba, ko wani rahin jituwa, ko kuma wani rahin fuskantar juna ba. Amma yin hakan gaskiya mu ban ma farin ciki.
RFI.